Masu kallon ma daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkan haka sake kasance da ku a cikin sabon shiri na Abuja a Yau. Shirin da ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan TV ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja, shine wanda a kodayaushe kan ku al'amuran suke faruwa a nan cikin ƙwarar birnin tarayya Abuja da kuma kewaye. Bangaren zamantakewa, tattalin arziki, sarakuna, wanda kuma wasu lokutan muka gayyato a wato matasa maza da mata domin tattauna da su akan al'amura wato da ya shafi na siyasa. Wanda kuma wasu lokutan mukan gayyato masana domin tattauna da su akan wani al'amari wanda ya taso a ƙasa, wato domin a tattauna domin a samu fa'idantuwa da kuma wato faɗakarwa. Wanda kuma cikin ikon Allah yau a cikin shirin namu wato yayi wani babban kamu, dan siyasa ne wanda ya ga shekaran jiya ya ga jiya, wanda kuma gashi na ganin yau, muna sa ran zai ga gobe har zuwa wato jibi. Wanda kuma wannan ba kowa ba ne illa wato sai Honorable Sidi Ali a wato Muhammad, shahararren dan siyasa ne ga dukkan wanda ya ji wannan suna, ba ma ya ka Abuja ba, a faɗin arewacin Najeriya da Najeriya da kuma Afirka da duniya duka baki ɗaya. Amma kafin mu shigo da bakon namu, yanzu mu ɗan wata lokaci, idan muka dawo za mu shigo da bakon namu wanda za mu tattauna akan al'amuran da ya shafi jam'iyyar da yake jagoranta na ADC a nan wato babban birnin tarayya Abuja da kuma kyau. Masu kallon mu, kafin mu ci gaba, yanzu mu ɗan lokaci, da muka dawo shirin namu zai ɗora. Tuzawa masu kallon, barkamu da daga hutun da ke tun lokaci game da suna ya gabata. Wato jagoran cikin wato kamar da kuka sani, sunana Yusuf Shulu Koron da akwai shi ne kan jagoranci a wannan shirin. Kamar yadda suna ya gabata a cikin shirin namu, wato mun amshi bakuncin shugaban jam'iyyar ADC ta ƙasa amma reshen na babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma wannan ba kowa illa sai Honorable Sidi Ali Muhammad, wanda shi ne za mu kasance tare da shi ya gaya mana halin jam'iyyar ADC take ciki tun bayan da aka kammala wato tantance 'yan takarkara waɗanda suka samu tikitin tsayawa takarar shekara ta 2027 da ke tafi, musamman a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma hali bar shi ma za mu taɓa wato a ɓangaren abin da ya shafi ƙasa, ina jam'iyyar ADC a wato ta kwana. A Honorable, barka, barka da zuwa. Da fatan ka iso lafiya.
Alhamdulillah.
A duba da cewar kai ne wato shugaban jam'iyyar ADC a reshen nan babban birnin tarayya Abuja, tun bayan da aka gama tantance 'yan takara wanda suka yi nasara an sani, waɗanda kuma ba su yi nasara ba, yanzu jam'iyyar ADC ina ta dosa a nan babban birnin tarayya Abuja da kewaye?
Masha Allah. Na farko ina murna da aka bani wannan dama na zo wannan babban fili mu tattauna kan abin da ke faruwa da fatin mu ta ADC a nan Abuja. A yadda kai bayani, ne nake jagoran ADC a FCT. A manyan primaries, a yadda kai bayani, an tantance, a ƙarshe mun samu 'yan takara a duka level da ake so duka gaba.
Dukkanin matakai.
Na matakai ɗin duk an samu. A Abuja South mun fidda Alhaji Salisu, shine ɗan takararmu na ADC.
Wani kujera kenan?
Na House of Representatives.
Na majalisar wakilai.
Masha Allah. Shi kuma Bala Iya, shi kuma ya fito ta AMAC Bwari constituency. Su sai ita mai martaba Sanata Ireti Kingibe, ita ta fito kuma aka bata kujerar Senate.
Ita ce takarar sanata.
Eh, ta za ta yi takarar sanata. In kuma ba a manta ba, ita ce ma sanata yanzu a haka.
Mai ci.
Mai ci da take abin nan na
Yanzu ta bar Labour Party ta dawo jam'iyyar
Ta da ADC yanzu, kuma ita aka ba ticket na takarar insha Allah. So a yanzu haka inda muke kenan. Insha Allah.
A to duba da cewa za mu kalli bayan da aka gudanar da waɗannan zaɓuka na cire 'yan takarkara da ke da primary election, akwai wani ƙalubale da kuka fuskanta wanda kila ko ya ba ku ciwon kai ko ba fuskanci wani tirjiya ba?
Eh, babban magana a nan shine game da shugabannin party din a nan Abuja. A yan baka manta ba, man tafi tun lokacin nan da aka yi taro na Congress, aka zaɓi shugabannin party din a wannan na yankin Abuja, wanda ni na fito a matsayin ni ne jagora, chairman wato na party din a nan yankin Abuja. Daga baya Akwai rigingimu na cewa ana son a canza ne domin a sa wanda ake ganin yaren su su suka fi yawa a nan Abuja, saboda ana son a sami kuri'unsu saboda ADC ta ci.
Na'am.
Mu kuma mun ce a'a, ba haka ba ne, akwai tsari. Tun farko mun ce Senate, kujerar ita Senate an ba Abuja North. Aka ce to kujerar chairman ya tafi Abuja South. To a nan ne ni na fito. Ni mutumin Abuja South ne, eh.
Na'am, Abuja South.
To dalili kenan haka aka buga na fito na ci nasara akan. To kuma aka waye gari aka ce za a ɗauki kuma mutum ne daga Abuja North kuma a sake ba chairman. Muka ce a'a, bai yi ba.
Na'am.
Maganan wasu yare a ce ko sun fi wasu yare yawa. Mu mun nuna musu cewa wannan magana ba magana ba ce.
Na'am.
Misali, Aduda ya yi Senate kusan su uku nake jin, gashi kuma ya ƙara dawowa yana nema yanzu.
A baya ya yi sanata sau uku.
Kusan haka, ya sanata kusan su uku. Akwai yayana ana ce mata Senator Sidi Ali, shi ma ya yi Senate. Kuma yaren ba su suka fi yawa ba. An ka tuna akwai Hairat Gwadabe wanda ta fito ma daga Ilorin Kwara, ta ma ta yi Senate.
Na'am.
Akwai Maina daga Borno, shi ma ya zo ya yi Senate. To wannan yaren da ake ce sun fi kowa yawa, masu ba su taɓa yin Senate ɗin ma ba.
Eh?
Eh, ba su taɓa yin Senate Abuja ba.
To me yasa?
Eh, to wai dan a nuna cewa in dai yare ne a ya kamata ce su fi ƙarfin kowa ko?
Ba ana kallon al'umma ne ba.
Yawwa, saboda haka wannan yaudara ce kawai muke gani, ana son a karɓe kujeran a hannunmu kawai, mu yaudara muka ganta. Mu kuma mun ce Abuja ta kowa ce, mun yadda. Amma kada a manta akwai 'yan kasa. Misali, baka je Kano yau ka ji an ce maka kila wanda ke jagoran siyasa fatin APC ko ADC ko NDC misali, ka ji an ce Okonkwo. Ba yiwuwa. Ba wai babu su a can.
Ba dai ba dan ba Okonkwo ba.
Eh, ko a ce maka Adebayo. Ba wai ba Adebayo ba, suna nan. Amma akwai girmamawa da za a ci wa'annan 'yan ƙasa ne. Su ke da ƙasan.
Su aka tarar da su.
Eh, su aka tarar da su. Kuma sun karɓi baki. So bai kamata a ce kuma bakin sun zo kuma su danne su. Bai yi ba.
Haka.
To mu rigingimu da ke tafiya yanzu kenan a wannan ADC a yanzu haka.
Na'am.
Amma muna fatan za a yi abin da ya dace. Eh, mun riga mun kai koke-kokenmu inda ya kamata mu kai, to yanzu muna saurara ba su manya mu ji me za a ce. So inda muke yanzu kenan.
Na'am. A to duba da cewar duka ana kallon rigingimu a jam'iyya ta siyasa, ana kallon kaman a wato ado ne na siyasa. Shin a ce waɗannan rigingimu da suka taso ƙirƙiran su aka yi koko za a kira su da ado ne na siyasa?
Eh, to ya danganta daga inda ka kalli abun. Amma ni a na fahimta yanzu na lura siyasan gaba ɗayanta rikici ne ma kawai. Ana tukawa, eh, ana tukawa suna kwancewa.
Wato ita siyasa gaba ɗayanta ba na rago ba ne. Eh.
Kuma sai daga baya na zo nake ji
To masu tuƙin ciki ne suka fi illa koko na waje? Koko duka kowa da irin na
duka ko ina akwai su. Yanzu ma sai a kalle ka a ce maka wai ai shi mulki ma ba a baka. Da mukan ce mulki daga Allah ne. Ni kuma har gobe na yarda cewa Allah ke ba da mulki.
Haka.
Amma shi ɗan siyasa zai ce maka a'a, zaka je ka kwato ne. Baka zauna a baka mulki, wai sai ka je ka kwato.
Eh. Wato yaƙi za ka yi.
Eh, ko da ma shi ko da zaka kashe mutum ne, ba abin da ya dame shi, kai da ka karɓo, ka je ka karɓo mulkin.
Eh.
Saboda haka amma ka zauna wai kana gan ka iya za a baka mulkin, to 'yan siyasa ba su yarda da wannan ba. To shi yasa zaka ga siyasan kullum ana ta rikici. Dan wasu na tukawa suna kwancewa.
Haka.
Kun zauna da safe kun tattauna, to insha Allah magana nan zuwa rana an kwance ta, wata sabuwa zaka ji.
An kwance ta. Saboda magana na kasuwar buƙata.
Yawwa, so abin ne babu gaskiya kawai, abin dai gashi nan kamar lallaba cikin duhu.
Na'am.
Saboda haka ni na yarda yanzu cewa rigingimu din ina ga duka da cikin siyasan take. A haka kuma za a tafi.
Da haka. Na'am, ana kallon cewar jam'iyyar ADC wasu suna kallon wata jam'iyya ce jaririya wanda ana kallon bata jima da har ma a ce misali 'yan takarkarin da ake kallo a nan Abuja da kuma ƙasa baki ɗaya ba su jima ma da shiga jam'iyyar ballantana har a yi tunanin cewa za a fitar da waɗannan 'yan takarkaru. Amma kuma kwatsam ana kallon shiga irin su Atiku da irin ku da sauransu, irin su Malam Nasir El-Rufa'i, sai ga jam'iyyar ana mata kallon cewar kamar in ka cire jam'iyya mai mulki a wato kusan su ita, me ya mata wannan farin jinin?
Yawwa, ka yi babban tambaya.
Wato ADC, nakan faɗa a kowane lokaci, siya party ce mai ta farin jini. Najeriya gaskiya suna son ADC, amma yadda muka bayani ɗazun, rigingimun siyasa shi sa ka ga yau ana ja a ja nan a ja can. Amma akan ce in ka ga itacen mangoro, in ba yana da mangoro ba, ba za a jefe ta ba. To an lura ne cewa ita ADC siyasa ce da ta yi farin jini saboda shigowar ire-iren wannan mutane da kai bayani. Kuma Najeriya sun gaji da APC. Ko ina ka duba, ko ina ka juya, za ka ji kowa yana ta ihu. Wuya ya ishe kowa, ana neman canji. To kuma aka duba, in ba ADC ba, to sai wani party?
To me ya kawo wannan wuyan?
Eh, to mu gaya wa juna gaskiya. Najeriya a yadda take yanzu, kowa ya san gaskiya cewa ana shan wahala. Sai dai in mutum zai wa kansa ƙarya. Gaskiyan kenan, ana shan wahala. Gwamnati ita kuma a nata ita fahimtan, ita gani tana ƙoƙari ta gyara abubuwa da suka lalace. Mun yadda ba yau Najeriya ta lalace ba, amma duk wanda ya zo ce ya iya, ai an ɗauka kenan zai yi gyara. Amma ba ka zo ka karɓi ragaman mulki kuma ka zauna kuma kana ta abin nan cewa ai ba kai ba a zamanin ka ba ne wannan abin ya faru, kai ma ka zo ka tarar da shi. Ai kai ka san akwai wannan matsalolin kamin ka zo kai da cewa zaka karɓi mulki. Saboda haka nan Najeriya su abin da suke so yanzu shine kawai a magance wayannan matsalolin.
Ma'ana kana tare da ra'ayin wasu da suke cire tallafin nan shi kawo Najeriya shiga wannan halin da ake ciki?
Yawwa, kaga babban kuskure da gwamnatin ta yi tun farko. Kamin a cire, ai kowa ya yarda cewa ana son a cire. Amma kamin ka cire, ya kamata ce an zauna ne za a duba menene illan cirinta. Ɗaya kenan ko? Wa'annan matsalolin aka gano su, sai a ce to menene magungunan su, sai a nemi maganin wa'annan matsalolin kamin ma a cire ta. So da ana cirewa, mutane ba za su ji abin ba zai dame su ba, saboda mai abubuwan da za su taso saboda an cire wannan abin nan, kaga an riga an maganta su kamin ma abin nan. To kuskuren da gwamnati ta yi kenan, ta zo kai kwacan ta ce mun cire. An cire, kuɗaɗe na suka tafi? Yau fa Najeriya kullum zaka ji kullum ana kan zuwa can rancen kuɗi. To ana rancen kuɗi, wancan subsidy din da aka cire, ina kuɗaɗen suke? Ba mu gansu ba, ba mu gansu a ƙasa ba. Amma za a ce maka babu kuɗaɗen.
Ba kallon ko wani tanaji ake ma 'yan Najeriya?
Tanadi? To in baka sani ba, yau nake gaya maka, Najeriya yau a duk duniya fa ita ce shugaban aka zo kan talauci.
Tafi kowace ƙasa.
Ta fi kowane kasa talauci yau a duniya gaba ɗaya. Kuma aka ce mu a Afirka ko kuma a duniya ana maganan mai da sauransu, duk a ce mana da su. Kasa ce mai arziki sosai, amma an kasa amfani da arzikin nan.
Shugabanni na gari ba ta samu ba kenan.
To shugabannin, ai shi Allah dama ya ce daga cikin ku zai zaɓi shugabannin ai. So kuma sai ku binciki kanku. Dan shugaba ba zai sauko maka daga sama ba. A'a, daga cikin ku ne Allah zai cire wanda za su shugabance ku. So mu ne gaba ɗaya kanmu Najeriya ma, har da kowa da kowa, ya kamata mu gyara kanmu in ana so ƙasar ta ci gaba. Amma gaskiyar magana yanzu kan Najeriya ana shan wuya, ko an ki ko an so. Gaskiya da aka ci a faɗe ta haka take, kuma kowa ya sani, sai dai za ka yi ƙarya.
A to duba da cewar hali ila da muka ƙara da nan babban birnin tarayya Abuja, a matsayin ka na shugaban jam'iyyar ADC, wato na FCT, a kwanakin nan ne, a kwanan baya an gudanar zaɓen wato ƙananan hukumomi. An kalli wato irin rawan da jam'iyyar ka ta ADC wato ta taka a ƙananan hukumomin nan duka, wato guda shida kenan.
Ɗaya shida.
Musamman ana kallon babban karamar hukuma da ke nan birnin tarayya Abuja ce karamar hukumar AMAC. Akwai ɗan takarar ADC wanda wasu ma irin kaman za a ce ka sa akwai ɗan takarar da yake mutane tun ma kafin a je gurin zaɓe za a ce ai ya ma ci zaɓe. Wasu ma har da ce a wannan shi kawai za a rantsar. Amma kuma aka zo aka zaɓen sai aka ga wato an tika shi da ƙasa. Kun gamsu da wannan zaɓen da aka yi?
Na ɗaya, an yi kuskure tun farko wurin shi ɗan takarar kansa.
Na'am.
Misali, shi ɗan takarar ka duba ɗan Benue ne, mutumin Benue ne. Ba shi ba ne matsalan.
Aka ce to tun da an ɗauki ɗaya daga cikin kaman baki kenan, an ɗauki mutum ɗaya cikin su, to mataimaki mana ya zamanto kila ko ɗan ƙasa, saboda a jawo 'yan ƙasa su ma su zo su bi wannan, su zo su jefa Yawwa, su ba da nasu gudunmawa.
Su ma su ba da gudunmawa.
Sai aka ce a'a, bari a sake ɗauko Nyamara, aka ba Nyamiri.
To bako da bako kenan.
Bako da bako. To matsala da aka samu na farko kenan, su 'yan kasa ba su ji daɗi ba, wata an yi ban da su, so sun nuna fushinsu a wannan abin nan. Na biyu, gaskiya kuma ita ce ADC a lokacin da aka yi wannan takarar karamar hukuma, lokacin gaskiya ADC ba ta riga ta kafu yadda ya kamata ba.
A lokacin.
A lokacin. So an yi wannan zaɓen a ƙurarren lokaci ne, an dai tafi ne dai a nuna, amma an yi ƙoƙari. In ka duba ga ita ce ta zo na biyu a wannan ƙuri'ar da aka yi. Amma ainihin gaskiya shine ADC a lokacin nan gaskiya bata riga ta kafu yadda ya kamata za ta ci zaɓe ba. Amma wurin zaɓen takarar ma an samu kuskure, shi ma ya ƙara sa ita bata ci zaɓen ba. To abin da ya faru kenan. Sauran Sauran ƙananan hukumomin kuma gaskiyanta ita ce an sa 'yan ƙasa ne, amma za ka lura cewa ko kansila ɗaya ma ADC bata ci ba.
Ƙananan hukumomi.
Me ya kawo wannan? Abin da ya faru, gwamnati na ɗaya, in ka tuna a lokacin nan shi ministan Abuja akwai da ma ya sa takunkumi cewa jama'a kar an rufe hanyoyi. Daga baya muka gano cewa duk hikima ne kawai aka yi a hana, don za ga mutum yana zama a Nyanya, amma mazaɓansa kila yana nan Wuse ne. To ya taso daga Nyanya zai zo Wuse, an hana shi, an tare hanya.
Ba maganin zaɓe.
Ba maganin zaɓe. Na biyu, kuɗi zunzurutu aka fito wa mutane. Ni abin da ya ban mamaki ma a wannan zaɓen, in ka je dangwala inda ake ajiye akwatin da zaka je kai kaɗai kamata ka tsaya wurin ka dangwala, ba wanda zai gani. Amma sai aka ki akwatin an aje ta a gaba, an baka 10,000, ana son dole sai ka dangwala a gani cewa 10,000 da ka karɓa lallai ka baka sai ka aikin 10,000 nan.
Sai ta aiki
To mutane sun tsorata. In ba haka mu zaton mu za su karɓi kuɗin, su sun san wani an cuce su ne.
Amma za su
10,000 ba zai kai su shekara 4 ba, kuɗi zai kare. Amma sai gashi an kawo abun ya zamanto ka karɓi 10,000 ya zama dole ne sai ka dangwala. Kuɗi aka fito da su zunzurutu. Kuma kar ka manta akwai talauci a ƙasan. Misali, akwai da na ce mashi, na ce baba ka zo ka tsaya tuntuni, tun da kai ka tsufa, ku yara ku bashi wuri ya zo ya jefa saboda shi ya samu ya dan ya tsufa. Ya ce da ni, yaro a'a, ina jiran mutanen nan ne masu 10,000. Na ce a'a.
Abin da ya tsaye da shi.
Eh, na ce baba ka je ka jefa kuri'a. Ya ce a'a, wancan 5,000 aka ce suke ba da, shi kuma mai 10,000 yake nema.
Wato ya fi son dan bukawar.
Sai na ce to baba, yanzu aka baka 10,000, 10,000 shine zaka ci nan da shekara 4 da za a sake yin sabon zaɓe? Ya ce to yaro, kila kai baka sani ba, ni a rayuwata ban taɓa samun kuɗi zunzurutu 10,000 a hannuna ba.
10,000?
Eh, ban ce ban taɓa kashe 10,000 ba. Ya ce ana ya bani 1,000 in ci, gobe in samu 500, jibi, amma a ce gashi 10,000 wai yau nashi ne. Shi kuma yana ganin gobe kasuwa ne, saboda haka don Allah ya haƙuri, shi zai karɓi wannan kuɗin. Ƙarshen ta mai kallon ya ce ko wanda kuke ce yana da gaske ne kuka ce mu zaɓe shi ma, in na zaɓe shi yanzu shi na kila ba zan ƙara ganin shi ba, shi ma sai bayan shekara 4.
Kuma ko 1,000 ba zai samu
Eh, kuma ko 1,000 ba zai samu ba. So kaga a taƙaice Eh, to a taƙaice abin da ke faruwa a ƙasar nan, gwamnati sun sa kowa ya talauce, wanda kusan yanzu ko 200 aka baka ko 1,000 sai ka ganta cewa babban kuɗi ne.
Baba ya samu na farko.
Ka san talauci haka take. Kai baka da ko kwabo, aka zo aka baka kuɗi, ji kake kamar an baka duniya. To shi kuma talaka abin da zai ci a lokacin fa shi ya dame shi. Kana magana wani shekara 4, shi ba nan take ba. To inda aka cuce talakawa kenan.
Na'am. Wato baya ga haka duka dai sauran jihohi 36 hada na birnin tarayya Abuja, jam'iyyar ADC ta gudanar da primary election.
Masha Allah.
Wanda kuma ana kallon cewar duk kusan mafiya rinjayen jihohi an san su 'yan takarar gwamna da sanatoci da 'yan majalisan wato wakilai. Babba abin da ya bajan hankalin 'yan Najeriya shine sai ake kallon cewar wato zaɓen fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa sai ya zamanto shi fi komai sauƙi, tun da kafin a fara suna ma kallon cewar har ma sun fara zashen wanda shine zai zama ɗan takarar A jam'iyyar saboda menene? Karfinsa da balagan shi a siyasa da kuma matsayin shi a wato a ƙasa. To hakan kuma sai sa da kuma aka zo aka zaɓen, sai ga cewar wato kusan shine ya zamanto dai ya samu tikiti wato ita wannan jam'iyyar. Wasu suke kallon cewar ai dama can wasu sun fice a jam'iyyar ne, kamar irin su Peter Obi da Kwankwaso, saboda suna da tunanin cewar in sun tsaya kamar shi ne din zai amfani da wasu dabara irin nashi na baya da ya saba yi, wato zai zamanto dai kamar za a kakaba mutane wato 'yan takaran. Yaya ka kalli tsaye da shi a takaran da kuma ficen su Peter Obi da Kwankwaso?
Na ɗaya, shi mai martaba Alhaji Atiku Abubakar, in za mu gaya wa kanmu gaskiya, ya san gaba, ya san tsakiya, ya kuma san baya. Da Peter Obi da Kwankwason, ko da sun tsaya ADC, su sun san inda an yi takara ko so 100 ne, Alhaji Atiku Abubakar zai kada su. Su sun sani.
Saboda me?
Saboda yadda ka faɗa, Atiku Abubakar ya fi su. In ka kalle shi, ya taɓa yin mataimakin shugaban kasa, ya san abin da ke wurin. Da shi Kwankwason da shi Peter Obi, ba wanda ya taɓa shugaban, ba wanda ya taɓa yin mataimakin shugaban kasa cikin su. So kaga kenan kusan a cikin su shi Atiku ne ya taɓa zuwa kusa da wurin, so shi ya fi kowa sanin abin da ke wurin nan. Kuma Najeriya sun yarda cewa shi ɗin ne fa Atikun nan, ko an ki ko an so, shi ne ake ganin zai iya ya magance wayannan matsalolin da ke damu Najeriya. Domin me? Dan ya daɗe a fili ana ya daɗe a filin daga ana fama da shi. So kowa ya gamsu cewa shi ne ake ga zai iya ya magance wannan matsalolin da suke gabanmu. Najeriya yanzu ba mu da lokaci kuma fa da za a tsaya cana wani gwaje-gwaje, ba lokacin gwaje-gwaje. Yawan kace Peter Obi zai zama shugaban kasa, gwaji kake son ka yi kawai. To Najeriya ba mu da lokacin gwaji kuma, dan wuyan ya riga ishe kowa ne.
Da wasu na kallon kamar tunda lokaci ne na 'yan kudu, kamar shi Atikun da ya haƙura, wato an fitar ɗin takara daga can kudu.
Yanzu ka duba tun lokacin su Goodluck Jonathan, me yasa ba a ce ok dan yana za a ce ok yana mataimakin shugaban kasa lokacin da Yar'adua ya Allah masa rasuwa? Ai Yar'adua bai gama abin nan na arewa ba ko. In kuma ka kalli tun lokacin da aka fara mulki a Najeriya, in ka duba za ka ga cewa abin har yanzu ita arewa ba ta samu daidai yawan shekaru da ya kamata ta samu ba.
Kamar yadda kudu ta samu.
Kamar da suka samu. Saboda haka yanzu nan hali da Najeriya take ciki, ba wai wani zancen kudu ko arewa ba, ba shi ba ne ma ni fa a wuri na magana yanzu. Wane ne ya cancanta da zai kawo abin da zai magance mana matsaloli da take Najeriya yau? Domin abin da ke faruwa shine, a yadda muke a yau ɗin nan, in muka yi wasa muka bar Najeriya ta ƙara lalacewa fiye da yadda take yanzu, to ina ga za mu shiga wata yanayi. Kuma na gaya mutane ce in yunwa ta kama mu duka Najeriya, in ka kalli dukkan ƙasashe da suke Afirka ko suke kusa da Najeriya, babu kasa da zai ɗaukan population na Najeriya, babu ita. Yawan jama'a Najeriya, misali a ce mu gudu mu tafi Cotonou, kasansu ba zai ɗauke mu ba. Ko mu gudu mu tafi mu je Nijar, yawan 'yan Najeriya, ƙasar nan ba za ta ɗauke mu ba. Saboda haka nan ya zama dole ne kawai Najeriya su zo mu haɗa hannu da wannan fati, mu zaɓi Atiku Abubakar, a samu a magance wannan matsalolin da suke gaban mu. In ba haka ba, to za mu koda na sani.
Na'am, ita wannan jam'iyyar taku ta ADC, kana kallon kana da yaƙini da kuma kyakkyawan shirin take da shi cewa za ta yi ƙwace mulki a nan Tinubu?
Ah, to misali in ka duba duk Najeriya yau, da sai a ce arewa arewa, ina ne ake zaman lafiya yau? Ko Abujan kanta ba ka ji za a ce maka an je su Byazhin, an je Kubu, an yi wane, an kidnapping mutane, an kwashi mutane. So babu zaman lafiya ne gaba ɗayanta yau a Najeriya. Da za ka ji arewa, yau gashi na muna Kwara, gobe muna Oyo, jibi ana ina. Najeriya kasan ta lalace ne. To kuma Bature ya ce ba za ka yi rinka yin abu ɗaya ɗaya kowane lokaci, kana abu kana maimaita abu ɗaya, amma kuma kana son ka samu wani amshi daban, ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan da abubuwan da suke yi bai kai mu ko ina ba, abubuwa na ƙara taɓarɓarewa ne.
Kafin ka ci gaba, za mu ɗan ji hutu da lokaci da muka dashi namu zai ɗora masu kallon ila yau.
Kuna tare da Kaftan TV a cikin shirin namu na Abuja a Yau. Kun ga inda wato muka amshi bakuncin shugaban jam'iyyar ADC a wato reshen na birnin tare Abuja, Honorable Sidi Ali a wato Muhammad, wanda muke tattauna da shi akan abin da ya shafi wato jagorancin da yake na jam'iyyar ADC da kuma wato kalun da aka fuskanta bayan fitar da 'yan takarkaru da kuma inda jam'iyyar ta dosa a game da zaɓen shekara ta 2027. To masu kallon, yanzu lokaci ne za mu ɗin lokaci, don muka dawo shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu. Tuzuwa masu kallon, barkamu da dawa daga hutun lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai ɗan. Honorable, barkamu da dawowa. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kamar ne maka tambaya ne akan abin da ya shafi shin jami'ar ADC ta yi shirin ƙwace wato mulki ko a hannun Tinubu? Za ka iya ci gaba.
Masha Allah. A yadda nake bayani ɗazu, ai shirin ma ta zo da sauƙi yanzu. Saboda me yasa nace ta zo da sauƙi? Su 'yan Najeriya yau kowa yana cikin wani hali, kuma lokaci ya kai wadda kowa ya riga ya san cewa wannan gwamnatin ta yi nata ƙoƙarin, amma ina, abubuwa sai kara taɓarɓarewa suke.
Abubuwa sun ci tura.
Saboda haka kuma an kalli Alhaji Atiku Abubakar, a yadda na faɗi, an ka kalle shi dattijo ne wanda Najeriya a yau sai dai su gawa mutane meye Najeriya take. Su ne suka san abin da ya kamata a yi saboda a samu a fita wani halin da ake ciki. Aikin ya zo da sauƙi wa ADC saboda me? Na ce maka a duk Najeriya yau duk inda ka bi babu zaman lafiya. Yau ka ɗauki mota daga Abuja za ka tafi Kaduna, kana jin tsoro kana ji a sace ka, a zo a ci ana neman miliyan 10, gwamnati kuma ba ta iya kare ka ba. Ko da an sace ka din ma, mutane sun ce in aka sace mutum akwai na'urori da suke nuna inda yake, amma ko na'urar suka nuna, gwamnati ba ta iya za ta je ta kwato ka ba sai ka ba da miliyan 10 din. Kuma miliyan 10 ba ka da shi, kila yan garin ku duka sai sun tara kuɗi da suke da shi. So noman ma da ana zo a yi noma ka samu arzikinka ta kanka, amma yanzu noman ma sai a biyo ka gona, a za a sace ka gona. Mutane suna jin tsoron zuwa gona. To da akan ci arewa ne, amma yanzu mun ga har kudu da ko ina ma yanzu babu zaman lafiya, kuma kowa ya gaji. Saboda haka jira ake ADC, domin bayan ADC da na gama, an ka kalli duk wani party da ka kalla, za ga cewa ba su da ɗan takara wanda ya kusa da Atiku Abubakar da zai magance matsalolin Najeriya a yau, babu shi.
To amma wasu na kallon kamar Peter Obi, zaɓen da ya gabata na shekarar 23 ya taka rawan gani, wanda ana kallon a ƙuri'un ma da kaɗan Atiku ya ɗara mushi.
Eh, akwai abin da nake son mu gane. Wannan lokacin nan, in baka manta ba, akwai matsalan cewa Tinubu musulmi ne, ya kuma ja ɗauko Kashim Shettima, ya ɗauko shi, shi kuma musulmi. So su wanda suke ba musulmai ba, 'yan arewa, sun mara wa 'yan kudu, yawancinsu da suke ba kiristan ba, amin, ba musulmai ba, sun mara musu baya cewa a zaɓi Peter Obi saboda shi ba musulmi ba ne, tunda su APC sun je sun ɗauki shugaban kasa musulmi, mataimakin kasa musulmi. To abin da nake son jama'a su gane, a wannan karo da ake yanzu, wannan shirin ba ita ce ba. Kuma na ɗaya ma, ko da APC ta sake barin Tinubu da mataimakinsa su sake yin takara, Najeriya ma sun gano cewa ba ita ce ma, bata ma magance matsalansu ba. Tiket ɗin musulmi musulmai ɗin ma bai haifi komai ba, ya haifi masu wahala ne. Saboda haka ba wani da zai fito ya ce zai yaudari 'yan Najeriya da wannan. Saboda haka shi kan shi Peter Obi, wannan kuri'u da yake ga ya samu a wannan lokacin nan, babu shi, ba wannan kuri'a yanzu. Kar ka manta, a lokacin nan duk rigingimu da kuma matsaloli da kake gani a Najeriya a lokacin, yawanci za ga kusan kila arewa ne kawai ko kuwa ta ɓangare ne kawai. To amma yanzu ko ina ne ma. Saboda haka wannan abin da aka yi a lokacin da wuyan zai yi yanzu. Kar ka manta, arewa gaba ɗayanta yanzu tana da ɗan takara ɗaya ne kawai, Alhaji Atiku Abubakar.
To.
Babu wani party ko wani jam'iyya yanzu haka da ta fita da wani ɗan takara daga arewa. Kuma ana shan wuya a Najeriya, amma arewa ta fi shan wuya.
Saboda me?
Na ɗaya, ba mu iya zuwa gona, kuma ga Boko Haram, ga sunan, ga kidnapping, abubuwa dai ga sunan kala kala. So kowa yana shan wuya. Saboda haka arewa ana neman canji. Shi Peter Obi, in ka kalle shi, ai ya fito daga can gefen abin nan ne, daga kudu. Da shi da Bola Tinubu, ai duk daga can suke. So ƙarshen ta in aka yi gwagwarmaya, ana ya ce kusan za su raba kuriyunsu ne a can. Shi ko Atiku Abubakar shi kaɗai ne a yanzu wanda zai zuwa da kuri'a a dunkule gaba ɗaya a duka cikin 'yan takarar da ka sani yanzu.
Na'am, an ji kafin tsaye da shi takara ya taɓa wani firicin kusan wannan shine a takararsa na ƙarshe wanda yake kallon zai iya fafatawa. A cikin waɗannan kalamai nashi, wani darasi ka koya ko me ka fahimta?
Eh, abin da na fahimta, wato a inda ya fito da kuma inda ya kai a yau, ya shi ne ya dace wanda yake ganin ya fahimci matsalar Najeriya kuma zai iya kawo, zai iya magance su. Saboda haka wato yana so ne a bashi wannan daman don ya nuna wa 'yan Najeriya cewa eh, na gaya muku zan iya, kuma gashi na yi. Ai ya faɗa, ya ce kusan wannan tafiya shi bai ma taɓa shirin tafiya kamar wannan irin tafiyan ba. Ai magana ce a dunkule. Gani nan ga wanda ake ganin zai iya magance wannan matsalolin Najeriya.
To amma ce shi na karke ba ka kallon kila hango ko goyon shi sanyi ne yasa ya faɗi wannan magana?
A ba nan take ba. Ai mulki wai a ce mutum sai shekara 8 ko ya wani shekara na, a'a, juma mai kyau tun ran Alhamis ake gane ta. In ko a shekara 4 ai akwai abubuwa da ake cewa ba wai za ka yi komai ba kakan koya ma 'ya'yanka ko wa'annan soda gobe in ba ka nan su su ci gaba ba. To wa'annan da suke mulki ne su ba su koya ma kowa ma, ba ma san inda ma aka nufa ba. To amma kaga su Alhaji Atiku suka shigo, su sun san abubuwan da ya kamata a yi. Ko a lokacin da suka yi mulki, in ka kalla ai dukkan zaka ga sun aiki ne da mutane masu ƙwaƙwalwa wanda suka san ya kamata. A duka su Rufai ka duba duka ai su daga wurin Atiku ne. So sun kwashi mutane ne wanda suka san ya kamata. Amma yanzu sai ka ga nan an ɗauko ɗan wani an sa dan baban shi kaza ne ko kakan shi wane ne, ba su san komai ba, kawai malam gashi kasa tana ta lalacewa.
Na'am, a to duba da cewa ana kallon wannan jam'iyya ta ku ta ADC a da ita ke fatan za a gabza zaɓen da a wato ke tafi kuɗin, kuma ana kallon jigo a ita wannan tafiya, wato Malam Nasir Rufa'i, har yanzu wato yana tsare a bisa wata hukuma da ta kama shi a bisa wasu dalilai a na zarge-zarge. Wasu suna kallon cewar to ai in har aka yi zaɓe kamar ba Malam Nasir Rufa'i, kamar wato kusan raba jam'iyyar ne, wato an riga an kasara ta. Ka yarda da waɗannan cece kuce na mutane ko kana kallon cewar kila ma zai fito kafin zaɓe?
Na ɗaya, mana addu'a Allah ya fita mana da shi kamin zaɓe. Da mu mun san muhimmancinsa sosai. Su kansu gwamnati su sun san muhimmancin El-Rufai. Shi yasa kaga sun natse, in an ja su ja, saboda me? Saboda sun san shi. A to kada mu manta fa, ko a baya da aka ce ba za a yi wannan gwamnatin ba, waye ya fito gaba ya ce sai da a yi su? Ba El-Rufai ba ne? Aka ce ya zagi manyan arewa saboda yana son Tinubu ya zama shugaban kasa. Ya ce ya yarda, kuma Tinubu ya zama shugaban kasa. To yanzu haka za su saka mai? To babu damuwa. Ka da wani ne ba El-Rufai ba, kila zai je baya ya je yana lasan takobi, yana durƙusa masu saboda a ce to bari a sa shi a mulki a yi da shi. Shi ko ƙasar Rufai duk inda za a yi cuta shi bai wurin. Baya nan. Ko lokacin Buhari ka duba da aka ta maganar canza kuɗi, bai kai Buhari kotu ba, ko ka manta? To shi El-Rufai haka yake, kuma kowa ya san shi. In ba za a yi gaskiya ba, to za ku bata da shi. To ya ce ni na taya kawo Tinubu, ni kuma zan taya a cire shi. Faɗin su kenan kawai, bai wuce ba. Duk wani zargi ka ji an ce wannan.
To kana ganin zai iya cire shi din?
To me ya rage? In ka duba yau, me ya rage? Arewan gaba ɗayanta yau fa ina gaya maka ɗan takara ɗaya muke da, babu, babu. Kuma El-Rufai shi ya san illa da gwamnati take wa ƙasar na fiye da kowa.
To ire-iren su kaga in ba an danne su ba, to za a ƙara jin bayanu da yawa. So yana daga cikin dalili kenan kaga an riƙe shi, ba za su sake shi ba, amma ko sai an sako shi da shi za mu wannan zaɓen da yardan Allah.
Na'am, wasu suna kallon cewar kamar a Atiku Abubakar bai kamata a ce su bar irin su tsohon gonan Kano, sannan kuma tsohon ministan tsaro, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wato su fice daga ita wannan jam'iyya ta ADC su je wata jam'iyya tasu, wanda ana kallon kamar zai takarar mataimakin shugaban ƙasa ita wannan jam'iyya wato ta NDC. Kana kallon cewar kamar ADC da a ce ta lallaba Kwankwaso ya zamanto a cikinta kamar wata kafa ce wanda ake kallon tun ɗaya daga cikin mutanen da suke da magoya baya arewa, wanda ana kallon cewar cikin sauƙi wato kila za ta iya cin zaɓe, amma ana kallon kamar ficen Kwankwaso kamar jam'iyyar ta samu nauyin da yake ba za ta yi ɗinke wannan baraka ba.
Abin da nake ga duk wanda ya kama wannan zancen, abin da nake faɗa musu ɗaya ne. Za a ci zaɓe ba tare da Kwankwaso ba, amma cin zaɓe zai fi sauƙi in Kwankwaso yana ciki.
Saboda me?
In ka fahimce ni.
Na'am, eh.
Ai shi siyasa maganar jama'a ake yi, ko yawan nan ba ake nema. Kar ka manta, ko a wancan takara da aka yi ya kawo kuri'u kusan miliyan 1 da ko 600 ne a lokacin. To a takarar shugaban kasa ko kuri'a miliyan 1 bai ba wasa ba ne.
Haka.
Kuma abin da mu ya ba mu mamaki shine kowa ya yarda cewa ana shan wuya. Kowa ya yarda cewa ya kamata a canza wannan gwamnatin APC. Aka ce to a zo a haɗe, domin aka haɗe zai fi sauƙi a cire wannan gwamnatin APC. An zo kuma an haɗe. To an fara tafiya tun ba tafi ko ina ba, kuma kai Kwankwaso da kai da Peter Obi kuma ku ce kun fita. To me nufin ku? In gaskiya dama kuna son a cire APC din ne, in muka da aka haɗe gaba ɗin ai an fi yawa, so cire APC zai fi sauƙi. Amma sai gashi, shi yasa kusan wasu na cewa anya ana ganin ko ba gwamnatin APC ba ne take sa su su wayan abubuwan makuwa, saboda yadda na faɗi ne a baya, da in suna ciki cin amin kada karɓar mulki a hannun APC zai fi sauƙi in suna ciki. Amma tun da duk da fitansu, ina tabbatar maka cewa babu wani damuwa, ADC a haka ɗin ma za ta ci zaɓe. Misali, na gaya mutane, Peter Obi zai kawo kuri'un mutanensa, Tinubu kila ne ma shi ya kawo mutanensa duka, domin ka ga abin da ke faruwa wurin su ma ba jin daɗi suke ba. In ka kalli arewa kuma, kusan kuri'u na su jihohin Kano, ko kuma a bar Kano saboda Kwankwaso ma mu ce, mu kalli su Sokoto, su Kebbi, su Zamfara, in ka kalli kuriyoyinsu, ko da ka haɗa gefen su a ce su Anambra da sauransu da su Enugu, in ka haɗa su har zuwa su Bayelsa, kuriyunsu ma bai kai na wannan gefen arewa da na bayani ba. Saboda haka kowa ya sani a Najeriya, in za ka ci shugaban ƙasar Najeriya, shi Tinubu ya sani, kuriyun arewa ita ke sa mutum ci shugaban ƙasar Najeriya.
Ba na kudu ba.
A so dole ne sai ka samu wannan kuriyun na arewa nan a dunkule kafin ka ci shugaban ƙasar Najeriya. To yau wannan kuriyun da yardan Allah ba su hannun kowa, suna hannun Atiku Abubakar.
Kuna da yaƙini?
Saboda haka insha Allahu muna ga Atiku Abubakar da yardan Allah zai zama shugaban ƙasar Najeriya.
Na'am, idan muka ƙara da wannan babban birnin tare Abuja, a kasancewar Senator Ireti ita ce wato sanata mai ci a nan babban birnin tare Abuja da kewaye. A baya ta ci zaɓe a jam'iyyar wato Labour Party, daga baya kuma ta da jam'iyyar ku ta wato ADC. Shin kana kallon da gaske jam'iyyar naku ta ADC ta shirya da ta ƙara kuma kan kujerunta?
To, na ɗaya abin da zan ce shine, a lokacin da aka kafa aka haɗe a ADC, duk sanata wanda ya bar nasa jam'iyyar ya dawo ADC, an ba su abin da ake kira automatic ticket. Ita in baka manta ba, ta bar Labour Party ta dawo ADC. Da aka zo primaries da aka yi, ta sake cin primaries, so ita ke da ticket na takarar Senate yanzu na FCT. Kuma a yadda ake tafiya ɗin nan, In ka kalli abin da ya faru a APC da su NDC, za ka ga cewa ita ADC ita ke da kusan ana ganin za ta lashe, za ta ci wannan FCT din. Menene dalili? Dalilin ita ce, in ka tuna Philip Aduda, a dan APC, dan PDP ne. Mutane sun wahalan su a APC, shi ya tashi kawai a dare ɗaya ya zo ya saboda ya samu Wike, wai shi yana abokin Wike, sun zo sun danne mutane da suke APC, sun karɓi ticket. A wannan mutane da suke APC da ba sakaru ba ne, an fi ƙarfin su ne, amma jira suke a lokacin jefa kuri'a za su gani a ƙwaryansu.
Kana ganin ba za su zaɓe shi ba?
Dan me za su zaɓe shi? Mutane sun wahala da party, kai ka taso kawai dare a wanda suke wahala party an ce musu ba wanda suke yin senate ne, sai shi dole ne ya yi senate din? Ai ba dole sai shi kadai ba. To so da yi senate din, abin da bai yi ba a lokacin yanzu ne zai zo yi. Ɗaya kenan. Na biyu, kar ka manta addini da yare har gobe in aka zo kan siyasa, ko mun ki ko mun so, sai an kalle su.
To ina tasiri.
Masha Allah, shi Kristan ne. Wanda zai tsaya wa House of Representatives na Abuja North a APC, shi ma Kristan ne. In ka da Abuja South haka, musulmi suka ce, a to mu muna ina, ba mu da mutane da suka cancanta su masu abin muna da mutane suka yi takara ai. Amma saboda gwamnati ta nuna karfinta, ta danne sauran mutane saboda su su ci, mutane suka ce to za mu jira ku wurin jefa kuri'a. In ka je kuma NDC, su ma can ana nana ta rikici.
Rikici kamar ya?
Yar takarar suka tsaida ita ma ana ganin Kristan ce. So gaba ɗaya kenan musulmai gaba ɗaya an cire su, ba sa cikin abin nan. To kaga amma ita Ireti ita musulma ce. So ana duba cewa musulmai za su so su jefa mata kuri'a saboda an danne sauran, an danna su misali. Kuma su 'yan kasa, shi Adudan, su 'yan kasa su ma sun gaji da shi. Menene gajiyan? Ai shi Aduda daga Abuja North ne, ai akwai Abuja South. 'Yan Abuja South su ma 'yan Abuja ne. Ka yi senate so nawa so nawa kai kaɗai, me yasa ba za kai senate din a kai ta Abuja South ba? Sai dai dole kai kai ɗin ne za ka yi. To su ma 'yan Abuja South wannan maganar yana na aiji a ƙasa yana damun su. So suka ce to gara su jefa Aduda kuriyan, sai da su jefa ma wani ma ba za su jefa ba, ƙarshen ta sai dai zama Ireti. So yanzu inda muke kenan, sai dai wani abu ya canza. Amma in ba haka ba, a yadda siyasan Abuja take yanzu kenan. Because na sha gaya musu cewa yare ba shine matsalar mu ba. Maina ba gwari bane ai, ya yi sanata Abuja. Khairat Godebi ba gwari bace, ta yi senate a nan Abuja da irerensu. Amma abin da muke abin nan shine ai adalci, ko da tsakaninmu ne mu kanmu 'yan Abuja, ainihin mu indigenous na Abuja, ya kamata a yi adalci. Shi kenan kawai abin da muke nema ke, ai adalci. Maganan kawai kenan.
Na'am. A ƙarshe, kai ne a shugaban jam'iyyar ADC a duka ƙananan hukumomin guda shida kenan birnin tarayya Abuja.
Masha Allah.
Wani tsari kuka yi wanda kuke kallon cewar in har tsarin ne ya tabbata, kuna da garantin cewa za ku iya kama Atiku ƙuri'un Abuja?
Masha Allah. Wato abin da nake son ka gane, Atiku fa in dai a Abuja ne, ina tabbatar maka ko takarar da aka yi kaga tsakanin shi da su sauran 'yan takara, Atiku ya buge su. In ka kalli kuriyo ma za ka ga ba nan kusa ba. A kowane karamar hukuma da ka sani, shi dama Atiku yana da alaka da ainihin indigenous na Abuja tun a can.
Tun a baya.
Tun baya. Duk wani abu nasu baya wasa da shi. So kusan an riga an zama ɗaya da shi da wayannan mutanen. Saboda haka batun wani tsoron inda a Abuja ne, ni ina tabbatar maka insha Allah Atiku zai ya gama cin Abuja da yardan Allah.
Na'am, cikin saƙon ɗaya, me kiranka ga 'yan Najeriya?
Kira na ga 'yan Najeriya shine, anya wahala ya ishe ku kuwa? To in wahala ya ishe ku, to gaskiya Ga wata dama tana zuwa da Allah ya baku, za ku canza gwamnati don a yi muku abin da ya kamata. Saboda haka jama'a, a yi hattara, a je a yi abin da ya kamata.
Na'am, to muna godiya. Yanda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya.
Amin.
Da fatan nan gaban kwankwasa kowa za ƙara buɗe mana.
Masha Allah.
A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shirin namu na Abuja a Yau. A madadin bakon namu, wato da muka kasance tare da shi, wato Honorable wato CD Ali Muhammad, shugaban jam'iyyar ADC reshen nan babban birnin tare Abuja. Duka a madadin su inda sai kuma inda suka sada mu da ku, ni Yusuf Shehu Koro yadda mu dinga cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da fatan za ku ƙara kasancewa da mu a cikin wani shirin, sabon shirin, wato a sati mai zuwa wanda zai so muku. Da fatan kuma za ku wato kun amfana da abubuwan da wato kuka kalla muka tattauna da shi wato wannan shugaba. A daidai wani gaba nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, ma'assalam, huta lafiya.